Bismillahir Rahmanir Rahim. Labari na kashi na 8. A razana ta miƙe tana zaro ido, idan tana kan beauty face ɗin shi, ta yi baya da sauri tana neman gurin ɓoyewa da sauri. Ganin ta ruɗe yasa ya ƙarasa gare ta da sauri, ƙoƙarin shigewa cikin blanket ta ɓuya take. Hakan yasa ya riko da sauri cikin kuka tana ƙoƙarin kwantar kwasar kanta ta soma faɗin, "Please ka yi haƙuri, kada ka maida ni, kama ni zai sa a yi, kuma kullum ban yi, kuma wallahi ban yi komai ba. Na san ya turo ka ne don ka maida ni, please ka rabu da ni." Duk ta ruɗe. Ita kafaɗinta yayi da ƙarfi sosai ya ce, "Ki nutsu, ki tsaya ki saurare ni." Ina ina bata ji ba, sai kuka da ta ci gaba da yi tana faɗin, "Ka taimake ni, kada ka maida ni." Ganin ta ki nutsuwa ya sa cikin tsawa ya ce, "Ki min shiru." Tsit sai jikinta da ya haurawa ta sankare domin ta tsorata da tsawon shi. Ganin yadda ta firgice hakan yasa ya daɗa tausaya mata, ya sake riko ta a sanye ya ce, "Zo mu je." Hannunta ya riko da ƙyar ta iya tashi suka fice. Sai da suka biya suka yi wa doctor sallama. Ita dai har lokacin kuka take. Doctor ta dube ta, "Ruma da yau rigima ta ƙare, ga M kenan." Shiru ta idan tana ci gaba da zubta ƙwalla. Doctor ta yi dariya, a kukan farin ciki ne na ganin Mahir. Da sauri ya daɗa yi ma Doctor Sima godiya, sannan ya bata kuɗi masu yawa. Daga nan ya ja hannun Rumana suka yi waje. Ganin ya sanya ta a mota ya shiga ya kulle motan, ya ta cikin kuka tana so ta buɗe motan take faɗin, "Dan Allah ka taimake ni, ka bar ni na mutu. Dan Allah kada ka maida ni gidan nan, wallahi ni ba mazinaciya bace." Cikin faɗa ya ce, "Ba za ki yi min shiru ba? Wai wa ya faɗa miki? Wani ne yasa na ɗauko ki? Ni na bige ki kuma babu wanda na faɗa mawa, amma in kina so ne sai na kira yaya in faɗa mishi." Da sauri a razana ta ce, "A adan Allah kada ka ki faɗa mishi." Shiru yayi yana kallon ta, a hankali ya fara tuƙi. Sun yi tafiya sosai kafin sautin kukanta ya cika motar. Cikin kuka take faɗin, "Mutuwa ya kamata na, me yasa ka cece ni? Da ka bar ni na mutu." Ta ci gaba da kuka, ko kallon ta bai yi ba. Wayan shi ne ya ɗau ringing mai daɗi, ko ba a faɗa ba ya san ko wane ne, bloodline ɗin shi ne. Duban ta yi tare da yin murmushi, "Yauwa, ga mayi nan yana kira." Da sauri ta ɗago tana ba shi haƙuri. Yayi picking, idan shi na kanta, ita ma shi take kallo. Burinta kada ya faɗa wa yayin shi suna tare. "Hello yaya," ya faɗi tare da yin murmushi har beauty point ɗin shi ya bayyana. "Haba yaya, insha Allah zaka ganta, ka daina sawa kanka damuwa." Lokaci guda ya ji tausayin yayan nashi ya kama shi, sai ya ji kamar ya faɗa mishi hakan yasa ya ce, "Yaya, ai muna ta." Bai karisa ba Ruman ta faɗa cikin shi tare da sa hannu ta rufe bakin shi tana girgiza kanta, hawaye na zuba daga idanunta zuwa dakalin fuskarta. Janye hannun nata yi daga bakin shi ya ce, "I'm sorry yaya, ina driving ne, zamu yi waya later." Ya katse tare da dubanta, "Ke kina da hankali kuwa?" Sauka ta daga jikin nashi tana faɗin, "Please ka taimaka mini, kada ka faɗa mishi, don wallahi sawa zai yi a kama ni a tafi da ni prison." Murmushi a haka suka karisa mai sama a ɗan ƙareren gidan shi mai kama da na tsohon gwamna Rotimi Amaechi. Ya yi hon da sauri, mai gadi ya buɗe mishi wagegen gate da ya shiga ya yi parking a harabar gidan, inda motoci birjit manya-manya masu bala'in tsada a fake, irin su Range Rover, Toyota Starlet, Ferrari, Toyota Hisense 202 da sauransu. Ga dai sunan dai kala-kala, dan kaf daga ƙasar waje aka kawo mashi su, dan MK baya hawa ƙaramar mota. Yana yin parking ya fito ya buɗe ƙofar inda take ya ce, "Fito." Ba musu ta fito ta bi bayansa har cikin dan ƙararren gidan. Bayan ya amsa gaisuwar mai gadi, sama ya haye, hakan yasa ta bi bayan shi. Gadin yana ƙoƙarin shiga wani part yasa ta yi wa kanta mazauni a ɗaya daga cikin dan ƙara karan kujerun da ke sitting room, irin masu amfani da AC ɗin nan, wanda in ba ta ɗau in bata sauke wanda in ba ta suke saurin lalacewa. Ya jima a ciki kafin ya fito ya dube ta, "Zo mu je mu ci abinci." Ta yamutsa fuska, "Na ƙoshi," domin ita yanzu tsoro ya fara bata, dan gidan yayi kama da na masu shan jini. Amma da ta tuna matsayin shi da kuma ɗaukaka irin nashi, cewa ta "Wannan ai ba komai ba ne." Ya marairace, "To mu je ki raka ni." Ba musu ta tashi suka jera zuwa haɗaɗɗen dining room ɗin da yake haɗe da kicin, inda Tuci mai yi mishi abinci ya riga ya gama komai, inda Kuku mai yi mishi abinci ya riga ya gama komi. Zama ya tare da dubanta, "Zuba min mana." Tashi dai ta janyo warmers ɗin, ta ɗauko dishes da serving spoon ta buɗe. Ita kanta kamshin abincin ya mata, amma ta daure haka ta zuba mishi ta ajiye gaban shi. Bismillah ya sa spoon ya fara ci yana lumshe ido yana faɗin, "Abincin da daɗi, ko zaki taste ne?" Ta dube shi tare da haɗiye miyau ya mika mata spoon, "Amsa, amsa ki ci."
Kada a yi baki. Ta turo baki, "Bari na tasting kawai, amma ba wai don ina jin yunwa ba." Ta amsa spoon ta fara ci. Shi ko murmushi ya, domin dama haka yake so. Sai da ta ci sosai sannan ta sha madara. Shi ko ido ya bita da shi yana kallon natural beauty ɗinta. Bayan ta sha madara ta dube shi, "Na yi tasting, amma ni ba na jin yunwa." Murmushi ya tashi, "Zo mu je mu yi magana." Kan cushion ya zauna. Ta taso ta zo ta zauna kan kafet. Ya kira ta, ta dago kai. Ya kira ta, dago kai ta, "Na'am." Ya ce, "Rumana, ina son ki bani labarin ki, dan daga gani kin fuskanci jarabawa da yawa a rayuwarki." Tuna hawaye suka fara rolling kan face ɗinta. Ganin hakan yasa ya tashi da sauri ya isa gabanta, ya zube gwiwan shi a gabanta tare da riko fararen hannayenta. A madaidaice ce, "Rumana, trust me, I'm your friend, share your life with me." Ta sa bayan hannunta ta goge hawayenta. "Labari na kake so in baka? To kada ka damu, ka buɗe kunnuwanka da kyau don sauraron labari na." Tana nisa ta nisa kana ta fara bashi labarinta tun tasowarta cikin kunci har yau. Sai da ta faɗa mishi. Shiru yayi yana tunanin rayuwar yarinyar. Tabbas Rumana abin a tausaya mata ne, ta yi haƙuri da abin a tausaya mata ne, ta yi haƙuri da juriya a rayuwarta wanda ko shi da yake namiji ba zai iya ba. Da ƙyar ya iya ɗago kanshi ya dube ta yadda take ta rusan kuka. Bai jin zai iya hana ta kukan ba, domin yana ganin hakan ne kawai za ta samu sauƙi abin da take ji. A sanye ya ce, "Hakika na ji labarin ki kuma na tausaya ma labarin ki aino, kuma kin burge ni matuƙa da baki aikata aikin da na sani ba. Kika ciki ci gaba da haƙuri a yanda rayuwa ta zo miki, domin mafiya yawan mutane idan rayuwa ta yi musu zafi sai su kashe kansu ko su shiga saɓawa Ubangiji ta hanyar zinace-zinace ko shaye-shaye. Gaskiya Rumana kin burge ni, kuma na ji daɗi da kika yarda da ni kika bani labarin ki. Ni kuma na miki alƙawari insha Allah zan taya ki magance damuwarki. Zan mai da ke gurin yayana, in ya so sai ya mai da aurenki, ku ci gaba da rayuwa." A razanar ta dago tana girgiza kai. Ya bi ta da ido, "Baki so?" Ta ɗaga kai cikin kuka ta ce faɗi take faɗin, "Please kada ka maida ni, kuma bana so ya san ina nan. Ina so a bar ni a nan ko kuma ka bar nan nemi inda za ni." Jin jimyai duk tausayin ta ya kama shi, ya ce, "Okay, na ji, ki bani dan wani lokaci zan yanke hukunci. Yanzu da so mu je da nuna miki ɗakin da zaki kwana, dare yayi." Ba musu ta tashi ya nuna mata haɗaɗɗen ɗakin shi, shi kuma ya wuce nashi. Cikin dare Rumana na kwance jikum, ta kasa bacci, jikinta sai rawa yake yi. Haka nan ta tsinci kanta da jin tsoro, duba da wagegen gidan gida kuma ya kawo ta dan ƙareren ɗaki ita kaɗai. Tashi ta a hankali cikin sanda ta fito ta nufi part ɗin da ta ga ya shiga ɗazu. Sankarewa ta a tsaye tana kallon yadda gurin yake, ko a ƙasar waje albarka. Gaskiya gidan ya haɗa ainihin. Tsoronta ne ya ƙara tsananta duba da jerin ƙofofin glass ɗin da ke gurin. Ta rasa gane wani za ta shiga. Lokacin ne ta ji kamar ana taɓa mata gashi, don haka bata san sanda ta ruga da gudu ba cikin firgici ta nufi ɗaya daga cikin ƙofar glass ɗin. Ta koci sa'a a buɗe take, don haka ta shiga da gudu. Yana zaune ga kayan music nan birjit a gaban shi, ya makala abin music a kunni yana bin wata waƙar Arabi da yayi. Ya ga ta shigo da gudu, tashi yayi da sauri tare da cire abun daga kunnen shi, ya isa gaban ta ya riko ta yana tambayan ta me ke faruwa. An kame shi tai sosai ta rungume shi. Cikin firgici take faɗin, "Tsoro nake ji, ba zan iya kwana ni kaɗai ba, kada ka bar ni please." Gadon duk ta ruɗe yasa ya riko ta gefen ma keken family bed ɗin shi ya zaunar da ita, ya karanta mata Ayatul Kursi ya tattofa mata. Nan da nan bacci ya ɗauke ta. Kwanciya ya gyara mata, ya rufe ta da blanket, ya koma ya ci gaba da aikin shi. Bayan ya gama ya kwanta kan three-seater, idan shi na kanta. Washe gari ta jima tana bacci, ko da ta farka lokacin ya haɗe da ficewa ofis. Ya dai barwa Kuku sallahu akan ya bata abinci. Ko da ta break sai ta yi wanka cikin kayan da zai ya ta siya mata da tana asibiti. Ta sa wata doguwar rigar abaya brown. Lokacin ne ta ga al'adanta ya zo, gashi ba pad, hakan yasa ta kimtsa kanta ta fito da niyyar aiki. Ta taras an gyara ko ina kamar aljanu ne suka yi aikin, domin an gyara gidan tsaf, kicin ko ina da ina. Na haka ta shiga kicin inda Kuku ke shirye-shiryen fara girki. Kuku da bai cika jin Hausa ba sai Turanci, ganin ta shigo ya sa shi gaida ta, dan a zaton shi aure MK da kai ta amsa yayin da ya ci gaba da aikin shi. Duban ta cikin Turanci, "Da me zan taimaka miki, madam?" Ita ma cikin Turancin ta mayar mishi, "Please, ina so ka bari mu girkin tare." Ba musu ya bata hanya, nan ta shiga hada kayan girkin. Kuku na taimaka mata. Misalin ƙarfe 3 MK ya dawo. Kuku ya tare shi da sauri tare da faɗa mishi abinci na dining room. Cikin sauri MK ko kallon Kukun bai yi ba, cikin ya ce, "A ƙoshe nake, bana jin yunwa." Kuku shi ma cikin Turanci ya ce, "Okay oga." Ya ce, "Oga, da ka daure ka ci domin girkin madam ne." Bai rufe baki ba Mahir ya juyo da sauri jin ya ce Rumana ta yi Ruma ta yi sa shi saurin ajiye briefcase ya nufi dining room din. Tun kan ya karasa, kamshin abincin ya cika mishi hanci, don haka da sassarfa ya karasa ya janyo plate ya buɗe hota ya buɗe warmer. Lokacin da ya kusa sumewa jin kamshin abincin. Fatan doya ne, ya ji kayan ciki da hanta, sai farfesun ɗawisu da jollof na shinkafa da ya ji kifi. Lemun loman farko sai da ya kusa faɗuwa saboda daɗi. Tun da yake a duniya bai taba cin abinci ko mai makamancin wannan ba. Sai da ya ci sosai sannan ya sha strawberry juice ɗin da ta haɗa mishi, wanda ko kuku da ba a ƙasar yake ba ba zai iya ko makamancin wanda ta yi ba, domin shi duk masu aikin gidan daga ƙasar waje suke, har gate man ɗin shi. Daidai lokacin ta shigo dining room ɗin tana sakin mai wannan best smile ɗin nata. Ya shagala sosai gurin kallon ta har bai san sanda bakin shi ya furta "Kin yi kyau" ba. Ta lumshe ido, ta lumshe manyan manyan idanunta brown golden, ta buɗe su akan shi. Yace, "Waye koya miki irin wannan girkin haka?" Ta yi murmushi har cute one side dimple ɗinta ya lotsa, ta ce, "Yayi daɗi ne?" Ya daga kai tare da faɗin, "Eh mana, ba na so ki ƙara girki domin ba shi kika zo yi ba." Ta ce fuska, "Yallaɓai." Da ido ya amsa yana kallon ta. Ta sadda kai ƙasa alamun jin kunya. Ya ce, "Na'am, ina jinki." Cikin ina ta ce, "Dama ina so ka siya min pads." Ta rufe fuska da sauri dan murmushi. "Sorry, kin san ba mace a gidan, shi yasa bana ajiyewa, amma je ki shirya ki fito mu je ki siya duk abin da kike so." Sai da ya shirya ya fito sannan suka jera kamar wasu masoya a bakar Mercedes Benz din shi suka fita. A mota waƙa ya sa mata wanda yayi tana sauraron sa, sai faman dariya take, shi ko sai faman kallon ta yake yana kallon dimples ɗinta, shi ma yana murmushin wanda bai san dalili ba. Babban boutique suka je, sai da ya mata siyayya manyan kaya da ƙananu irin su abaya da dogayen riguna da sauransu. Daga nan suka nufi shagon atamfofi da lesuka, Swiss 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 Boys da sauransu. Ya mata siyayya da yawa. Daga nan suka biya suka ba da ɗinkuna. Duk inda suka je kowa ya gan shi rudewa yake, an dingi zagaye shi kenan. Ita kuwa tana gefe tana kallon yadda yake yi wa mutane fara'a duk matsayi irin nashi, amma bayi da girman kai. Murmushi dai tana jin wani iri a kan shi. Bayan sun fito, Shoprite suka nufa. Nan ma sun siyayya a babban shopping mall ɗin har da su da sauransu. A nan din ma 'yan mata ne da samari, kowa so yake selfie da MK a nan gari da 'yan mata da samari. Ruma da ganin ya share ta yasa ta fita daga cikin shopping mall din, zuciyarta na mata zafi. Ta shiga mota kuka ta fara, tana jin wani iri a cikin zuciyarta. Ko kaɗan ba ta so ta ga wata mace ta raɓe shi, bata san dalili ba. Shi ko ganin ta fice yasa hankalin shi komawa kanta, da sauri ya ba mutanen haƙuri ya fice. Yana shiga mota ya janyo ta jikin shi yana faɗin, "Sorry Rumana, mutane ne suka rufe ni, kuma kin ga bai kamata na share su ba." Ta share hawaye ta janye daga jikin shi tana faɗin, "Shikenan." Bayan ya hau titi ya dube ta, "Kin san meye?" Ta girgiza kai. Yace, "In kina kuka kin fi kyau." Ta yi murmushi. A haka suka karasa gida. Wannan ranar suna tare har dare nan da daddaren ma tana ɗakin shi dan tsoro take ji ta kwana ita kadai, don haka tana kusa da shi. Matsa mai tai sai ya koya mata waƙa, don haka ya makala mata abin sauraron music yana ji tana yana yi tana ji yana yi tana ji, haka har barci ya ɗauke ta. Bayan wata 3, shakuwa sosai ya shiga tsakanin MK da Rumana. Zuwa lokacin ta yi iddar ta gama, yanzu sun shaku sosai. Ya jima bai je Kaduna ba, sai waya ake mishi, don haka wannan weekend din ya shirya tafiya. Faɗawa Rumana yi ta dingi kuka domin ba ta so ya tafi. Lallashin ta yi sosai, nan ya bata sabuwar waya iPhone 11 Pro Max, ya ce in na tafi za mu dinga waya. Yau ya sauka a Kedi, inda yan uwa kowa ya sauke shi yana kowa yana murna ya kowa ya sauke shi yana murna. Ya tausaya wa yayan shi ganin halin da ya shiga. Duk an bincika ba labarin Rumana, an yayyada a ko'ina amma ba labarin ta. Sai ya ji kamar ya faɗa mishi, sai dai shi ma a yanzu yana buƙatar Rumana a rayuwar shi domin yanzu ya saba da ita a rayuwar. Tana kwance wayan da MK bata ta ɗaururi, sai da Rumana ta yi ƙara saboda tsoratan da ta yi. Da sauri ta picking, cikin kuka take faɗin, "Tsoro nake ji, ka dawo please." Cikin kwantar mata da hankali ya ce, "Yi shiru ki saurare ni, ina tare da ke, kin ji?" Ta daga kai kamar yana ganin ta ita, "To share hawayen ki, gani nan, ki daina jin tsoro, zan zauna da ke har sai kin yi bacci." Cike da gamsuwa da maganganun shi ta share hawayenta tare da sakin ajiyar zuciya. Dan ya shiga bata labari dan kawai ya bai mata kewa. Dariya ta ce, "Yallaɓai." Da sauri ya ce, "Ba na ce ki daina ce min yallaɓai ba?" Ta ce, "To me zan ce maka?" Ya ce, "Ki kira ni da Candle Body."
Fuska ta rufe cike da jin kunya ta ce, "To Kwandil Body, ka san meye?" Ya ce, "Sai kin faɗa." Ta ce, "I miss you." Ta ƙara shan magana tare da rufe fuska kamar yana ganin ta. Ya ce, "Miss you too." Ta turo baki, "Bayan kana can tare da Ziza wacce zaka aura." Ta ƙara shi tare da shashsheka kuka. Da sauri ya ce, "No Rumana, yi shiru, ki daina kuka. Ba haka ba ne Rumana, ki daina kuka." Nan ya shiga lallashinta sai da hankalinta ya kwanta, sannan ya shiga rera mata waƙa cikin zazzakan murya shi, tana jin daɗi, sai da ya ji alamun ta yi bacci sannan ya kashe wayan ya kwanta. Da ƙyar ya daure ya kwana 3 a Kaduna, sannan ya ce zai koma domin ya yi bala'in kewar Rumana. Dan Alhaji ya ce, "Bayan ka jima baka zo ba, yanzu kuma daga zuwa zaka tafi?" Ya ce, "Ai yaya, aiki suka yi, aiki ne min yawa, amma in na samu hutu zan dawo." Zai zama rigima ta sa wai ba zai tafi ba. Da ƙyar ya lallaba ta ya koma Abuja. A kullum wani yanayi yake ci in yana tare da Rumana, domin ita wata irin gifted ce da duk wanda yake tare da ita sai ya shiga wani yanayi. Daurewa kawai yake yi domin she is available as well.